Yadda kamar da shari'a, kada wani ya damu a kan tafiyata.
Na ba wa masoyana haƙuri, kar su samu damuwa,
Domin ta yi mun alheri. Su sani cewa kar su samu damuwa kan tafiya ta lahira, saboda wallahi tallahi zan shiga lahira da girma abun Allah.
zan yi mutuwa ta girma,
Su sani zan yi mutuwa ta girma, kuma ba na roƙon kai Ibrahim Sarki Yola kai mun sassauci.
amma ba na neman afuwa. Kuma ba na neman kai Ibrahim Sarki kai mun sassauci.
Sassaucin Allah kaɗai nake nema. Ba na roƙonka, ba na neman sa, gun Allah nake nema.
Sassaucin Allah nake nema.
Kuma a gaggauta zartar da wannan hukunci.
Kuma a
Cikin fushi dai Sheikh Abdul Jabbar ya saki wani bidiyo a gaban alkali a daidai lokacin da alkali ya ce an yanke wa Abdul Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kamar yadda kuka ga mun dan sako muku wannan bidiyon furucin da Abdul Jabbar yake a cikin kotu. Haka zalika masu sauraro, muna ɗauke da sautin murya kusan na mintuna 8 wanda alkali ya yi jawabai akan irin hukuncin kisan da aka yanke wa Abdul Jabbar da kuma umarnin da ya bayar kan kaddarorinsa da kuma mabiyoyin Malam Abdul Jabbar, game da gargaɗin gwamnatin jihar Kano da dai sauran al'umma. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon wannan cikakken bidiyon, irin furucin da Abdul Jabbar ya yi a gaban alkali da kuma irin jawaban da alkali ya yi na yanke masa hukunci da kuma dalilai tare da dokoki da kuma umarni da alkali ya bayar ga mabiyansa. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, don wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Yadda ka murɗa shari'a, ka juya duk hujjojina ka bankara su,
a hankali ma.
ka juya mun duk hujjojina sama a ƙasa.
Ibrahim, karɓi dan dinga bayani kowa na ji.
Ka juya mun duk hujjojin da na bayar sama a ƙasa.
Me kace? Ibrahim, karanto mana.
Ka juya mun duk hujjojina sama a ƙasa.
Jawabi na na ƙarshe.
Akramakumullah. A ƙa'ida ɗin shi zai faɗi cewa gurin da ka ba shi dama. Na farko shi ya riga an kama shi da an kama shi da an kama shi da laifi.
Ba za ka ban umarni ba, don kai ba lauya na ba ne, kai ba alƙali ba ne. Ka ban ni yi magana, kai ba lauya na ba ne. Bai dace kai magana ka tashi kai magana.
Wanda aka kama da laifi, wanda aka kama da laifi ba wata muƙabala zai yi ba. Abin da zai tambaya, an riga an kama shi da laifi. Ko ta ce dan me ba za a yanke maka hukuncin da aka tanada ba. Ba zance na abu ba.
Bari in faɗi wannan sigar tara sai kuma kai malam me kace?
Kada wani ya damu a kan tafiyata, domin ta yi mun alheri.
Ina ba wa masoyana haƙuri,
Su sani cewa kar su samu damuwa kan tafiya ta lahira, saboda wallahi tallahi zan shiga lahira da girma abun Allah.
kar su samu damuwa, zan yi mutuwa ta girma,
Su sani zan yi mutuwa ta girma, kuma ba na roƙon kai Ibrahim Sarki Yola kai mun sassauci.
amma ba na neman afuwa. Kuma ba na neman kai Ibrahim Sarki kai mun sassauci.
Sassaucin Allah kaɗai nake nema. Ba na roƙonka, ba na neman sa, gun Allah nake nema.
Sassaucin Allah nake nema.
Kuma a gaggauta zartar da wannan hukunci.
Kuma a gaggauta zartar da wannan hukunci.
Kalami na na ƙarshe, wassalamu alaikum.
Dai shine bidiyon da Abdul Jabbarin ya yi ga kuma jawabin alƙalin da kuma irin hukunci tare da umarni da kuma dokokin da ya sanya duk akan Abdul Jabbar.
Ni Ibrahim Sarki Yola, Aba Shari'a Court Judge, Ƙofar Kudu Kano, dangane da laifin nan da ka aikata, kai Abdul Jabbar Nasir Kabara, na yi la'akari da sashi na 395 D a cikin baka F a cikin baka na ACJL 2019, wanda wannan sashi ya ce lokacin da kotu ta zo yin horo, to alƙali zai sa waɗannan manufofi a ransa, kuma a cikinsu zai zaɓi manufar da tafi dacewa da kowane kes da yake gabansa. Su ne hana faruwar laifin a nan gaba, ta yadda wannan manufa take nufin alƙali zai yi wannan da aka samu da laifi abin da zai sa ba zai ƙara sake aikata wannan laifin ba, saboda abin da zai biyo bayan wannan laifi ba abu ne mai daɗi ba. Sannan wannan sashi dai na 395 subsection F ya ci gaba da cewa ɗaukar fansa akan wanda ya aikata laifin, wato manufarsa shine a ba wanda ya aikata laifi horon da ya dace da shi, kuma a ba mutanen gari fansa na abin da aka yi musu. To Don haka iya fahimta ta na abubuwan da suka faru a gabana a cikin wannan shari'a tun daga farkonta har zuwa ranar da na yankan hanzari, ai babu horon da na ga ya fi dacewa da kai illa ne ma horo na kisa. Domin wannan ra'ayi da na ɗauka, sashi na 382 subsection B na Kano State Sharia Penal Code Laws 2000 shine ya faɗa haka. Ga kuma abin da sashin ya ce: "Whoever by any means publicly insult by using word or expression in writing or verbal by means of gesture which shows or demonstrates any form of contempt or abuse against the Holy Quran or any prophet shall on conviction be liable to death." Ma'ana, duk wanda ta kowace siga a cikin jama'a ya ci mutunci ta hanyar amfani da kalmar baki a rubuce ko da bakin ko ta hanyar nune, wanda ya nuna ko ya bayyana duk wani yanayi na raini ko cin mutunci ga Alƙur'ani mai girma ko ɗaya daga cikin annabawa, to hukuncinsa shine kisa, wato a kashe shi. To da haka, dogaro da wannan sashi na 382 ba a cikin baka na Shari'a Penal Code Laws 2000, na yanke ma hukunci kai Abdul Jabbar Nasir Kabara da hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sannan na yi la'akari da sashi na 331 ACGL 2019, wanda wannan sashi ga abin da ya ce: duk sanda ko ta kammala wata shari'a ta laifi, to za ta iya ba da odar da ta dace na yadda za a yi ta hanyar ƙonawa, ƙwacewa ko ba wani wanda ake ganin shi ya fi cancanta da ya riƙe wata dukiya ko littattafai wanda aka kawo gaban kotun ko suke hannunta, ko ya bayyana gare ta cewar da su aka yi amfani wajen aikata wani laifi. Wannan sashi haka ya faɗa. To don haka littattafan da wanda ake ƙara ya gabatar da su gaban wannan kotu gaba ɗayansu guda 189 na ƙwace su, domin ai da su yake buɗawa yake karantarwa wajen aikata laifukan nan. To da haka na yi umarni ga gwamnatin jihar Kano cewa waɗannan littattafai guda 189 a kai su Kano State Library don amfanuwar al'umma. Haka zalika na ƙara yin izina da sashi na 332 na ACJL, wanda wannan sashi ga abin da yake cewa: duk sanda kotu ta ba da odar ƙwace duk wata kadara amma bata ba da odar rugujewa ko ƙonawa ba ko mallakawa wani mutum ba, to kotun za ta iya ba da umarnin cewar a ajiye kadar ko a sayar da ita. Idan sayarwar ta ba da umarni, to kuɗin da aka sayar za ta iya ba da umarni a ajiye su har sai wani ya zo ya gamsar da kotu cewar shine mai haƙƙi akan kadar. Wannan shine abin da wannan sashi ya faɗa. To da haka, dogaro da wannan sashi na 332 ACJL 2019, na yi umarni ga gwamnatin jihar Kano ta gaggauta karɓe masallatan shi Abdul Jabbar Nasir Kabara guda biyu, wato masallacin Ashabul Kahfi da ke Gwale filin Mushi, kuma masallacinsa wato Jami'ar Rasulu da ke unguwar Sabuwar Gandu, don da su ya yi amfani wajen aikata wannan laifi da ko ta same shi da shi. A karɓe su a rufe su. Na yi umarni kada a ƙara amfani da su har sai abin da gwamnati ta dace a yi da su. Sannan na ƙara dogara da sashi na 395 biyu a cikin baka ACJL 2019, na hana sanya karatuttuka, hotuna, maganganu da kuma yaɗa manufofinsa a kowace irin kafa ta sadarwa domin haɗa yaɗuwar manufofinsa da munanan aƙidinsa. Kuma duk wanda ya ƙi bin wannan umarni ya saka ko ya yaɗa ko ya saka hotunansa don yaɗa manufofinsa, to ina umartar gwamnatin jihar Kano ta gaggauta sa 'yan sanda su kama shi, gurfanar da shi gaban kowace kotu mai hurumi. Wannan kafafar sadarwa da na faɗa sun haɗa har da gidajen rediyo duka na wannan gari namu. Ban ɗauke kowace gidan rediyo ba, da kuma duk wani gidan talabijin da yake wannan gari namu. Idan suka aikata wannan abu da na hana, to na yi umarni ga gwamnatin jihar Kano ta ɗauki mataki a kansu. Ƙarshe, ina ƙara maimaitawa da kakkausan harshe, ina daɗa jawo hankalin dukkan malaman wannan gari namu, ban ɗauke kowa ba, da duk ma al'ummar wannan gari, yaro ko babba, namiji ko mace, da a kiyaye harsuna akan duk wata magana Ko isar da saƙo akan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa.
Duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan, kun dai ji irin furucin da alkali ya yi, musamman ma akan magoya bayan Abdul Jabbar da kuma irin hukuncin da aka yanke masa. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin wannan alƙalin ya yi daidai da yanke Abdul Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya da kuma ba da umarnin a ƙwace masallatansa da kuma hana sanya wa'azozinsa a gidajen rediyo da kuma social media? Shin kuna ganin alƙalin ya yi daidai ko kuma a'a? Muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan bidiyon da muka sako muku a sashinmu na comment.